Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi, babi na 14. Mahaifin yarinyar da ake son haɗawa da Turaki yana shigowa fada ya kwashi gaisuwa wajen mahaifinsa, sannan aka saka ranar biki. Turaki dai kallon su kawai yake yi, don shi kam don dole ne zai yi wannan auren. Jalal ne ya sanar da shi saƙon Mai Martaba da ya je ya ga yarinyar can a gidansu, aka haɗa shi da wani bawa, ba da son ranshi ba ya tafi. Jalal tare da Magaji kuwa autan Sarki Khalid ne ya shiga yawo da su a cikin masarautar. Sun kawo sashin amaryar Sarki Khalid ya hango ta, tana ƙoƙarin fita da bayanta a zagaye da ita. "Ammi," ya kira sunanta yana ƙarasawa wajenta. Jalal da Magaji ma suka bi bayansa. "Amma, ga surukan Samira sun zo, har da ma yayan mijin nata Sarki Jalaluddini." Wacce aka kira da Amma Jalal ya ƙurawa ido. A ina ya san irin wannan fuskar? No, haba ina Juwairiya? Zuciyarsa ta raya masa. Tabbas akwai kamanni a fuskokinsu. Ya girgiza kai. Amma ba su da wani alaƙa da juna ai. Maybe kawai kama ce daga Allah. Amma ta kalle su da kulawa suka gaisa. Jalal kuwa ya kasa ɗauke idonsa daga kallonta. Yana mamakin yadda aka yi matar take kama da Juwairiya, baiwar rumfar bayi. Ba dai kina nufin akwai wani da wannan mai ƙonannar fuskar take gani ba cikin masarautar nan? Umaima ta gyaɗa kai. Na tabbata akwai, ranki shi daɗe. Don da na yi mata tambayar ɗazu wallahi idanuwanta sun nuna tsoro da fargaba. Surayya ta jinjina kai. To amma wane irin dolo ne banza da zai so wannan abun? Fuska duk a ƙone. Kuma ta san da cewa baiwa ce ita, ba za ta taɓa iya aure ba ba tare da an 'yanta ta ba. Umaima ta gyaɗa kai. Dole ne kuwa mu gano wane ne take gani. Surayya ta ce, ki saka mata ido don akwai zargin da nake yi. Yau kwana 2 da tafiyar su Yarima, kuma a yau ne ake saka ran dawowarsu. Gimbiya Kilishi da kanta ta saka a yi mata kiran dubu don ta sanar da ita duk shirye-shiryen da za a yi musu. A wajen Juwairiya kuwa haka nan ta tsinci zuciyarta a cikin farin ciki sosai tun da ta ji labarin. Sai dai duk farin cikinta ba ta kai ga na matan sarki ba, don ba ƙaramin shiri suke yi wa dawowar mijin nasu ba, kowacce da irin kissar da take ƙullawa. Sai da yamma liƙis su Jalal suka shigo cikin masarautar, sai da suka fara zuwa wajen Sarki Abdul-Jabbar suka yi masa bayani akan amincewar Sarki Zazzau a cikin haɗa auren, kuma a take aka saka ranar biki rana ɗaya da na Hamza kamar yadda suka buƙata. Murna sosai Fulani da Mai Martaba suka yi, sai dai shi gogon wato Turaki ko ɗigon son yarinyar babu a cikin zuciyarsa. A gajiye Jalal ya shigo sashin nasa, yana shiga ɗakinsa ya sauke ajiyar zuciya, yana sakin murmushi kafin nan ya furta, "Yau zan ganta." Ya lumshe idonsa, kayan jikinsa ya cire sannan ya shige cikin toilet don watsa ruwa. Yana fitowa ne kawai ya tarar da Surayya a zaune tana jiransa. Miƙewa ta yi da saurinta ta zo gabansa tana amsar ɗan ƙaramin towel ɗin da ke hannunsa, shi dai da kallo kawai yake binta. Surayya ta shiga goge masa ruwan da ke jikinsa tana masa wani irin salo. Ƙirjinsa take goge masa tana yawo da hannunta a kai cikin kissa. Yarima ya yi saurin riƙe hannunta zai yi magana kenan, kawai ya ji ta fara kai masa sumbata a gaba ɗaya jikinsa. Jikinsa ne ya yi laƙwas. Surayya na ganin haka ta yi murmushin samun nasara, don dama ta sha alwashin a yau sai Yarima ya kwana da ita tun kafin Khadija ta ma saka shi a ido. Ga shi kuma ta sha maganin da Yakumbo ta aiko mata da shi na ɗaukar ciki da wuri. Addu'a kawai Allah ya sa ciki ya shiga. Juwairiya ce zaune a cikin rumfar bayi, tana jin haushin hana ta zuwa sashin Jalal da Jakadiya ta yi, ga shi kuma zuciyarta na matuƙar son ganin fuskarsa. Rabi ce ta zauna a gefenta tana dafa kafaɗarta ta ce, "Wai ni lafiyarki kuwa Juwairiya? Kwana biyun nan kin cika zama ke kaɗai wallahi." Juwairiya za ta yi magana sai ga Umaima ta ƙaraso wajensu, tana washe baki kamar gonar auduga. Rabi ta ja tsaki, "Ke kuma fa?" Umaima ta dalla mata harara, "Da aka yi me?" Rabi ta ce, "Na ga sai wani washe baki kike yi sai ka ce baiwar da aka 'yanta ta." Umaima ta rangaɗar da kai. "Ba dole na yi murna ba tunda dai a wannan lokaci ina kyautata tsammanin uwar ɗakina na can a kan shimfiɗar Sarki Jalaluddini." Ba Rabi ba har Juwairiya da ke sauraron su sai da zuciyarta ta buga. Ta yi saurin dafa ƙirjinta, me ke shirin faruwa da ita? Kishi? A'a, mai yasa za ta yi kishin sarki da matarsa? Ta dafa ƙirjinta. Rabi ta ja dogon tsaki sannan ta miƙe da gudu ta bar wajen don zuwa sanarwa Khadija. Umaima ta hau guɗa, sai can ta hango yadda Juwairiya ta dafa ƙirji. Yanayinta ta karanta kawai kafin ta ce, Ya dai Juwairiya, lafiya? Juwairiya ta ƙaƙaro murmushi sannan ta miƙe da sauri ta shige ɗakinsu. Kwanciya ta yi tana sauke numfashi mai ɗumi. Ya kamata ki san abin da ya dace da ke Juwairiya, ta faɗa wa kanta. Take ta ji jikinta ya ɗau rawa, don dama tana jin sign ɗin zazzaɓi a jikinta tun satin da ya wuce. Hansai ce ta shigo da fitilar ƙwai a hannunta cikin ɗakin, har ta fara mitar kwanciyar wani da Juwairiya ta tsira, sai hango ta ta yi tana rawar sanyi. Ai da sauri ta yi kanta. Juwairiya, ke me yake damun ki haka? Juwairiya ta kasa magana don harshenta ya yi mata nauyi. Hansai ta fita da gudu ta yi kiran Dubu da Laure. Laure na taɓa jikin Juwairiya ta ce, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta. Dubu ta ce, Subhanallahi. Hansai ta girgiza kai. Ai dama dole ne zazzaɓi ya kama Juwairiya tunda ta maida gaban kogi wajen zamanta, duk iskar duniya ya ƙare a kanta. Dubu ta ce, bari na je na haɗo mata magani. Da safe Jakadiya ta shiga ɗakin su Juwairiya, ta ganta a kwance jiki kam sai a hankali. Hansai ta kalla ta ce, Allah ya ba ta lafiya, ni bari na ƙarasa wajen aikina, zan saka wasu bayin su yi mata aikinta. Hansai ta jinjina kai don ita ma in ba don dole ba, ba za ta iya fita ta bar ɗiyarta a cikin wannan halin ba. Tun da sassafe Jalal ya farka ya yi wa Surayya kora da hali, ya zauna yana ta jiran shigowar Juwairiya, amma shiru-shiru har ya gaji da jiranta ba ta shigo ba. Jakadiya ce ta rangaɗa sallama ta shigo ɗakin. Jalal da ke zaune ya amsa ta ciki-ciki, Allah ya ƙara maka yawan rai, a yi min afuwa. Na shigo ne don nuna wa wannan baiwar aikinta. Sai lokacin Jalal ya hango baiwar da ke bayan Jakadiya. Ji ya yi ta ce, ki shiga ki haɗa masa ruwan wankansa, sannan ki dawo ɗakin ki gyara shi. Jalal gaba ɗaya wutarsa ta ɗauke. Me ya sa Jakadiya za ta kawo masa wata baiwar ba Juwairiya ba ta gyara masa ɗaki? Ina ita Juwairiyar take? Me ya sa aka canza masa ita? Wasa-wasa dai har rana ta ƙare Jalal bai sa Juwairiya a ido ba. Ko da ya shiga fada ma ba wani abin kirki ya yi ba. Magaji ne ya taimaka masa, ya yi masa rabin aikinsa. A kwana na biyu Yarima ya rasa mafita. Kullum a falonsa yake wuni don ganin ko zai haɗu da ita amma shiru. Ga shi ba ya son ya tambayi Jakadiya don bai san wane irin kallo za ta yi masa ba. Don haka ne ya shirya don zuwa sashin ƙanwarsa Zainaba. Ya san ko meye ne za ta sani tunda tana ƙaunar Juwairiya sosai. Ko da Zainaba ta ji sallama na sanar da isowar Jalal sashinta, ba ƙaramin mamaki ta yi ba. Ta miƙe tsaye har ya shigo ya zauna kafin ita ma ta samu wuri ta zauna. Fuskarta ɗauke da tsantsar mamakin ganinsa. Jalal ya sakar mata murmushi, ya dai wannan kallon fa? Zainaba ta ce, wallahi mamaki nake yi, wai Yaya Jalal da kansa ne a sashena. Jalal ya murmusa, na zo ba da haƙuri ne, na san ƙanwata ta yi fushi da yayanta ko? Zainaba ta shagwaɓa fuska, ni na isa na yi fushi da sarki? Jalal ya shafa sajensa, ga shi har Umma ma fushin da ake da ni ya shafe ta, tunda ta faɗa min kin daina zuwa gaishe ta ko? Zainaba ta turo baki. Jalal ya yi dariya, to ya ake ciki ne, menene labari? Zainaba a take yanayinta ya canza. Damuwar da ke ta cinta a rai ta rasa kuma da wa za ta yi sharing ya sa ƙwalla silalowa a kan kumatunta. Jalal ya ji hankalinsa ya ɗan tashi. Ko dai wani abu ne ya samu Juwairiya? Don a ganinsa Zainaba ba ta tare da wani damuwa. Cikin kulawa ya ce, haba Zainaba, mene ne kuma na zubar da ƙwalla? Zainaba ta kalle sa tana nazari, maybe Allah ya turo mata Yaya Jalal ne don ya taimake ta. Gyara zama ta yi sannan ta faɗa masa komai a tsakaninta da Mustapha. Jalal ya ƙura mata ido kawai yana faɗi a zuciyarsa, turƙashi. Zainaba ta katse shi da cewa, wallahi Yaya ba na son a yi min wani auren haɗi kamar yadda ake yi muku. Ni Mustapha nake so kuma shi nake son na aura. Jalal a take zufa ta shiga keto masa. Lallai akwai cakwakiya nan gaba. Don kuwa ya samu labari a wajen Gimbiya Kilishi. Tun Zainaba na 'yar jaririyarta Mai Martaba ya ba wa Magaji ita, duk da shi ma Magajin ba shi da wani masaniya a kan hakan. To fa. Jalal ya gyara zamansa yana kallon Zainaba cike da tausayin irin tata ƙaddarar. Ki kwantar da hankalinki ƙanwata, kawai ki ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alheri kin ji, ke da ma ko fara maganar aurenki Abba bai yi ba. Zainaba ta ce, a'a Yaya, don Allah ni dai ka taimake ni. Na san idan ka yi wa Abba bayani ba zai ƙi amincewa ba. Jalal ya rasa me zai ce mata, saboda dai Magajin nan amininsa ne, kuma ya san Waziri ma ba zai taɓa aminta ba a ce an ba wa ɗansa Zainaba kuma ta je ta auri wani can daban.
Zabba'u ce ta shigo falon da sallama. Zainaba ta ce, "Ya dai Zabba'u, ya na ganki ke kaɗai, ina Juwairiyyar?" Zabba'u ta yi fuskar tausayi. "Ranki ya daɗe, Juwairiyya fa ba ta jin daɗi tun kwana 2 da suka wuce." Hankalin Zainaba ya tashi matuƙa. A take ta miƙe tsaye tana faɗin, "Shi ne ba ki sanar min ba?" Zabba'u ta ce, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, amma ita ta ce min kada na faɗa miki don ta san hankalinki ne zai tashi." Zainabu jiki na rawa ta ce, "Mu je na ganta." Da sauri Zabba'u ta shiga gabanta. "Ranki shi daɗe, kin manta ba za ki iya shiga rumfar bayi ba?" Zainaba ta ja tsaki ta koma ta zauna cikin takaici. Jalal kuwa duk yana sauraron su, hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba shi ma. Dama ba ta da lafiya ne? To me ya same ta? A wane hali take ciki yanzu? Miƙewa ya kawai ba shiri ya yi sallama da Zainaba sama-sama ya fice. Gaba ɗaya a ranar Jalal tunanin yadda zai saka Juwairiyya a idonsa yake yi. Yana son ya ji ko ya jikinta da sauƙi ko ya yi tsanani, amma ba shi da mai ba shi wannan amsar. Da yamma Magaji ne ya zo ya ja shi da ƙyar suka je wajen wasan doki. Lokacin da ya dawo sashinsa sai ya tarar da Khadija a ɗakinsa tana zaman jiransa. Tsaki ya ɗan ja yana mamakin nacin waɗannan matan nasa, kullum sai sun kawo kansu wajen miji. Khadija kuwa tana ganinsa ta saki murmushi. "Yaya Jalal, sannu da shigowa." Jalal ya ce, "Yauwa," a taƙaice. Khadija ta je ta kamo hannunsa. "Yaya Jalal, wai na yi maka laifi ne?" Jalal ya kalle ta. "Laifin me za ki yi min Khadija?" Ta shagwaɓa fuskarta. "To ba na gane daga ganina da kai ba sai ka wani ɗaure fuskarka kamar ba ka yi wani farin cikin ganina ba." Jalal ya yi murmushi ya shafa gefen fuskarta ya ce, "Ba haka ba ne, kawai dai abubuwa ne suka yi min yawa." Khadija ta rungume sa. "Kada ka damu, komai zai zo maka da sauƙi idan aka yi sabon naɗin Palace Council." Wasa-wasa Juwairiyya jiki sai da ya kai ta har kusan kwanaki 5 ba ta fita daga cikin rumfar bayi, tana ta jinya. Sai dai tana samun saƙo daga wajen Zainaba, don har Fulani kanta ta saka a kawo mai magani, ta shiga har cikin rumfar bayi ta duba ta. Yau kam ta tashi jikinta da sauƙi sosai, tana zaune ne kwanon abinci a gabanta, tana ta faman tsakurarsa kamar ba ta so. Tunani kawai take yi yadda take jin zuciyarta, kamar ta yi tsuntsuwa ne ta je sashin Yarima ta ɗan gansa. Hansai ce ta kalle ta duk ta rame ta ce, "Juwairiyya, ko dai sai na nemo miki maganin.